Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Masha Allah, barkamu dai Malam.
To masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah da ikonsa ya ba malam ikon halartuwa wannan mazauni wanda kamar yadda kuka saba. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri ɗin tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Muna fata sannan ba a manta ba dangane da maudu'in da muke magana, wato magana akan khumsi. Da fatan za ku biyo mu mu tafi wajen malam domin dasa daga inda muka tsaya. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akar makalla, zama da ya gabata kun fara bayani dangane da abin da ya shafi abubuwa waɗanda ake fitan ma khumsi. To sai zama lokaci ya yi halinsa ba ku da kammala mana ba. To insha Allah za mu so mu ji sauran abubuwan da suke wajaba a fitan musu da shi wannan khumsi insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To a taƙaice muna bayani akan wato arbahul makasib.
To.
Bayan mun jero cewa akwai abubuwa guda bakwai da ake fitar musu da khumsi, amma wanda ya fi muhimmanci shine wannan na arbahul makasib ɗin, wato riba ta wani ne ta nema da mutum ya yi, wata harka sana'a da mutum ya yi, ta shafi kasuwanci ne ko ma kaga babu laifi mu kan ƙara yin ishara kafin mu ɗora daga kuma inda muka tsaya.
Daɗi.
Na'am, abin da muke nufi da arbahul makasib kamar da muka faɗa shine abin da ya yi wa mutum saura. Aka ce ma ya fudulu an ma'unati sanatihi wa ma'unati iyalihi min arbahi tijarati wa min sa'iri takassubat.
Na'am.
Shine cewa abin da ya rage fadula, wato ma ya fudul, abin da yake raguwa daga cikin ma'unati sanatihi.
To.
Ma'unatu sana za mu ce buƙatun shekara. In muka fassara ma'unatu sana, buƙatunsa na shekara.
To.
Ko kamar yadda suke fassara cewa wahalhalinsa na shekara. Ala halin ana nufin cewa shi mutum da kake gani yana da buƙatu kama daga abin da zai ci, kama daga abin da zai sha, kama daga abin da zai sutura, kama daga abin da zai yi harkokinsa ne da kullum. Yana da buƙatar nasa na kan kansa, sannan kuma yana da buƙatar na iyalinsa. Amma iyali a nan wajen kamar dai musamman ce wasu waɗanda nauyinsu ya hau kansa. Kai aka ƙara cewa ma a'a, ai har ma wasu abubuwa da yake yi, wa misali da za mu ƙaddara akwai wasu mutane da ba 'ya'yansa ba, ba matansa ba, ba iyayensa ba, kawai yana tallafa musu ne daidai ƙarfinsa. To shi ma wannan abin da yake tallafa musu din, idan hakan yayi ya tallafa musu, to shi ma ya shiga cikin ma'unatu.
To duk cikin iyalansa.
Ya shiga cikin ma'una, ya shiga cikin buƙatunsa ko wahalhalun abin da yake buƙata ya yi. Ko za ka ce wasa, to wannan duk abin da mutum ya yi, suka ce min arbahi tijarati, wato ribobi ne na kasuwanci.
Wasa'ir takassubati, ko kuma sauran abubuwan sana'o'i ne mutum, kamar wani a ce wasu wani abu yake sana'antawa yake yi, a'a noma ne, ko kuma wani abu yake da shi yake ba da hayarsa, a'a ko aiki yake da hannunsa, kamar a ce a'a tela ne, ko wani marubuci ne da zai yi rubutun da wannan rubutun kawo masa kuɗi yake, a'a mafarauci ne, a duk waɗansu abubuwa dai da suka halatta ya yi na nema.
To. Ofis ne. To.
Aka ce to waɗannan aiki yake, ko malami ne na makaranta, a'a aikin wani kamfani yake, aiki ne yake na gwamnati, aiki ne yake wa wasu, duk irin waɗannan abubuwan aka ce wa ghairi zalika min al-a'mali allati laha ujra. Kai duk wani aiki da halattacce wanda shari'a bata haramta shi ba, wanda kuma mutum idan ya yi shi zai samu wato ladan wannan aikin, za a biya shi ladan wannan aikin, aka ce to duk ya shiga cikin attakassub.
To.
To muka yi magana cewa don haka tunda akwai mahanga guda biyu, cewa wasu malaman kamar su Sayyid Sistani wanda suka tafi akan cewa kawai alfa'ida ne, cewa ai ba sai unwanin takassub ya hau kai ba, ba sai unwanin nema ba.
To.
Misali inda za a baka kyauta ta kuɗi, to wannan kyauta ba sunansa nema ba, abu ne ya same ka.
Eh.
Har muka yi bayani akan bambancin kyauta da sadaka da waye a shirin da ya gabata ko?
Ƙwarai sosai. Ƙwarai.
To a nan abin da ake magana shine cewa a wannan fatawa ta waɗanda kamar fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, wanda suka tafi akan cewa ai wannan unwani na takassub shine ma'ana duk abin da ka samu in dai ba nema sunansa ba, nema kamar yadda muka jero ɗin nan muka ce in aka ce nema ya ƙunshi duk nau'o'i na nema, da fuskar kasuwanci ne ko ta fuskar sauran fuskokin da muka yi bayani.
Nema alkhairi.
Yauwa, to saboda haka idan ba wannan unwanin na nema to ba kuma sai a cikinsa. A wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei kenan.
To. Na'am.
Amma fatawar wasu maraji'u ɗin su kuma a'a fa'ida ce, mutlaqul fa'ida ne. Duk da haka mutlaqul fa'ida ɗin yauwa, a in dai wata ya amfani da wani abu, ya samu wata, ya rabauta da wani abu, ya samu wata ƙaruwa, a wani ne ya zo ya bashi kyauta, to wannan kyautar idan ya fitar ya yi amfani da ita a cikin shekara, sai shekara ta ƙare, to ma ya fudulu an ma'unati sanatihi, abin da ya ragu ɗin nan daga buƙatunsa na shekara, za ka ce to wannan abin da ya ragu ne fa, in muna ta maimaita, aka ce wannan abin da ya ragu ɗin to shi ne za a fitarwa da humasi.
Na'am. A mutlaqal fa'ida. In ya sarrafa ta. Na'am. To shi ake nufi. To na'am.
Amma inda zai zama a cikin shekarar ya cinye shi, ko bai rage ba, ya cinye shi da shi da iyalinsa, shikenan babu humasi a ciki, ba humasi a ciki.
Bai rage komai ba. Ba a ce ana bin sa bashi. Na'am.
Ka gani? To don haka ne a cikin wannan faɗin ne muka yi magana akan gado, cewa gadon nan ko kala biyu ne.
To. To.
Akwai gado wanda yake mutawakka ne, daman mutum yana tsammaninsa.
Na'am. Eh ƙwarai. Sosai.
Kaga mutumin da yake da mahaifi sai Allah ya ɗauke ran mahaifin nan ya rasu, to kaga ciyaman ai ana tsammanin ɗa zai, ai Allah ya san gawa fari, ko ba a san gawa fari ba, ɗan ne ko uban zai riga mutuwa, amma dai ɗaya daga cikinsu zai gaji ɗaya.
Shi zai gaji. Sosai. Bai ba sani ba sosai.
Wannan shi ake nufi da mutawakka.
Eh sosai. Wannan musallam ne. Eh.
Yauwa, amma wani na nesa can, wani na jini na nesa, wanda a galiban bisa al'ada gado bai fiye kai masa ba, domin akwai waɗanda suka sha makance shi a wajen cin gado.
Kafin a zo kan eh.
Yauwa, kafin a zo kansa. To ana abin da za mu ƙara shine, ka gani ko, shine sai wasu malaman sai suke cewa to duk da haka ɗin wasu ma suna cewa to mustahabbi ne ko da gado ɗin ko da muhtasab ne, gado ne almirath alladhi yuhtasabu wal mirathu alladhi la yuhtasab, gadon da ana tsammanin za a same shi da gadon da ba a tsammanin za a same shi, sai suka ce to mustahabbi ne duk da haka a fitan masa da kumasi.
Na'am.
Amma ba a babi na menene ba, ba a babi na wajibi ba.
Na wajibci. Na'am.
Wasu haka suka yi magana, suka ce a yi ihtiyadi na mustahabbi a fitan masa da wannan khumsi ɗin.
To. Mhm.
Ka gani?
Eh.
A har ma da muka yi magana akan cewa ai khul'i, mutumin da ya khul'i, ai mun san mun yi magana, ban sani ba mun yawwa cewa menene khul'i, muka ce lokacin da mutum yana da mata, wannan matar sai ta tsane shi.
Sun kalli eh. To. Mhm. Duk da yake an daɗe ba a yi bahasin ba amma mhm. Mhm. To ita ɗaya. Mhm.
Ita matar ce ta tsane shi.
To na'am.
Da ta tsane shi kuma ta ji ba za ta iya zama da shi ba.
To ta gaji kenan.
Kuma ta ji cewa zama da shi ɗin nan idan ta ci gaba da zama da shi to za ta aikata saɓo.
Mhm. To. Ba ta son kenan.
Ma'ana daga ciki ba za ta yi masa biyayya ba.
Mhm. To.
Kuma sannan za ta iya afkawa saɓan da zai zamanto cewa ta keta alfarma.
Mhm.
Abubuwa dai irin waɗannan saboda ƙiyayyar da take masa.
Wanda eh, eh sosai. Mhm.
To sai ta nemi khul'i.
To.
Da ta nemi khul'i, ma'ana ta nemi ta fanshi kanta fidiya.
To na'am.
Ma'ana yanzu ya bata, ta bashi wani abu, abin da suka yi ittifaki a kai. In suka yi ittifaki ya bata wani, ta bashi wani abu, shi kenan.
To.
Shi kuma in ya karɓa mafita ce.
Wato nan mafita ce musulunci ya kawo kenan maimakon a yi ta ja in ja.
Yauwa, yauwa.
To ga yadda za a yi. Na'am.
Sai ta bashi wani abu, sai shi kuma ya karɓa, sai ya sake ta.
Mhm.
Ba wai daga ta bashi abin ya karɓa shi kenan ta saku ba, a'a, sai ya sake ta.
Ita ta saku. To na'am, sai an yi siga da ku.
Sai ya sake ta. To ala ayyi halin aka ce to wannan abin da ya karɓa na khul'i, fidiya da ya karɓa, to babu khumsi a ciki.
Na'am. Mhm. To.
Sai suka ce to wasu malamai suka ce to kuma dai da haka mustahabbi ne inda muƙaddara wata mai hali ce sai ce to shikenan bari ta rabu da
Da raba da asa da ƙaya.
bari ta rabu da ƙaya, ta ce ko nawa ne za ta bashi saboda tana da shi misali.
Aga Na'am. Eh. Mhm. Ta gaji.
Shi kuma wannan abin da ya karɓa ya ta ce har tsawon shekara, har shekara ta cika bai ƙare ba misali fa nake bayarwa.
Eh na'am. Abun yana da ƴar dama kenan.
Eh to suka ce to ai mustahabbi ne ya fitar da khumsin wannan abin nan ɗin. Ka gani ko?
To wannan fidya da aka bashi.
Yauwa, yauwa.
Na'am.
Haka ma mun magana sadaki, shi ma babu khumsi a cikinsa. Ma'ana da muka ce babu khumsi a cikinsa a babun wajibi.
Bil hukm al-awwali. Na'am malam. Mhm.
A babun wajibi.
To.
Macen da aka bata sadaki wa in ƙalla au kathura, komai ƙarancinsa komai yawansa, muka ce shi wannan abin da aka bata ba za a ce to shikenan tunda an baki sadaki kin je kin ajiye ba shi yanzu shekara ta cika sai kin ba da khumsi.
To. Mhm. Na'am. Ki fiddo shi hajiya.
Eh suka ce a babun wajibi ba wajibi ne ta bayar ba.
Mhm. Ta ba da.
Amma wasu malaman suka ce amma mustahabbi ne, ana so din in ta fitar, in ta ga tana son lada ta ce to masha Allah.
To.
Kaga wasu in shekara ta yi sai kaga an yi ana ta posting yau shekara kaza da yin auren mu misali.
Mm. Mhm. Eh. Na'am gata. Ana nuna farin ciki da mhm.
Ana murna, ana farin ciki misali. Idan ita ce ta ga da dama ce to masha Allah albarkacin ɗan sadakin da aka bani gashi ma har yau ban ma taɓa shi ba misali fa nake bayarwa.
Eh na'am.
Ko har yau ban taɓa shi ba ma gashi nan.
Mhm.
To aka ce mustahabbi ne in ta ga dama ta ba da khumsinsa shikenan.
To.
In ba ta bayar ba, ba ta yi saɓo ba, ba a ce mata wajibi sai ta bayar ba. Na'am.
Na'am, ya yi ci gaba da ƙaruwa kenan.
Yauwa, ba a ce sai ta ba da wato ainihin khumsinsa ba. To wannan janibin kenan.
Na'am. Na'am.
To da muka yi magana akan shi mai wannan magaji mai gado ko mutumin da ya yi gado, tunda mun ce ba wajibi sai ya fitar da khumsinsa ba, amma sun ce a mustahabbi ne abin da ya gada.
Mustasana'at eh to. Mhm. In yana son lada kenan.
Yauwa, mustahabbi ne ya fitar da khumsinsa.
Na'am.
Sai aka ce to amma tunda ba wajibi ba ne ya fitar da khumsin nan na gado, amma idza alima anna muwarrithahu lam yu'addi khumsa ma tarakahu.
Mhm. To.
Idan ya san cewa ai fa wanda na gada ɗin nan ko bai fitar da khumsin dukiyarsa ba, alhalin dukiyar nan tasa khumsi ya hau kanta, amma bai fitar da khumsi ɗin nan ba.
Na'am. Mhm. Mhm. Ya Allah. Eh.
Haka ne ko?
Eh.
Haka muka faɗa.
Imma da jinkiri ko kuma da da sakaci.
Yawwa, sai To mun yi tafsili, mun rarrabe a baya cewa shin wajibi ne kai sai ka cire ko kuwa?
Eh, sosai.
Sai aka ce idan mutum bai imani da humusin ba, shi mamacin ai bai yadda da humusin ba.
Ƙwarai. Na wata makaranta ne ke.
Yauwa ko muka ce mamacin shi bai yadda da humusin ba. To tunda bai yadda da humusin ba, ko kuma a'a bisa sabo ne ya zama ya ƙeƙashe ba zai fitar da humusin ba. Sai aka ce inda wannan yanayin ne, to ba sai an fitar ba, ba wajibi ne sai an fitar ba. Ma'ana kaga an bar shi da kansa kenan.
To inna lillahi, nauyin yana nan.
An bar shi da kansa ko? Amma in ya zamanto cewa a daman mutum ne multazim, mutadayyin, mutum ne mai lazimtar hukunce-hukuncen shari'a, kuma duk shekara kuma nan idan lokacinsa ya yi yana fitarwa. Gayatuhu yanzu lokacin fitar da humusin ya yi, ba a fitar da humusin ba, sai kuma rai ya halinsa. Sai aka ce to kaga wannan na farko ya yi imani da humusin kuma bai ƙi fitarwa don ganganci ba, don tsageranci ga Allah ko don sabo. To wannan aka ce idan haka ne to shine wajaba ikhrajuhu. Wajibi ne a fitar masa da wannan humusin. Ma'ana wannan ya zama audainin.
To na'am.
Ko ya zama irin waɗannan abubuwa, haƙoƙi, alhuququl maliyya, waɗanda ake fitar da su kafin a raba gado.
To nan ma na afwan, a nan da yake kun san wannan tasha mai girma. Mai ake cewa makarantu ne daban-daban suke kallonta. To nan za mu iya cewa kenan misali in shi wancan misali mai fitar da zakka ne, misali shi bai faranta cewa ba kuma si ne ake fitarwa, kuma kun san ana samun irin wannan. Wasu mafi yawancin zakka suke fitarwa suna ganin ya wadatar misali. Ko da mu a makarantar Ahlul Bait in an duba khumusi ne za a fita, irin wannan za a sake la'akari da wani koko dai shi kenan
To ala halin dai da yake muna bayanin na makarantar tamu ne, duk da wani lokacin mukan ishara zuwa wasu makarantu. Amma mu dai a hukunci a namu makarantar shine wannan abin da muka yi bayani.
Da wannan unwanin.
Da wannan siga, da wannan fuska da muka yi bayani.
To.
Haka ne ko? Aka ce to shikenan idan daman mai fitarwa ne ba bisa ganganci ba ne, to saboda haka sai ya zama wannan yana daga cikin haƙoƙi na dukiya da ake fara fitarwa kafin a raba gado. Akwai haƙoƙin dukiya ko haƙoƙi, akwai basussukan mutane, haƙoƙin mutane na dukiya da kuma haƙoƙin Allah na dukiya. A dukiyan nan ma zakka ce ta hau kanta, a kuma shi ne ya hau kanta, duk abin da ya hau kanta kaga bashi ne ko, to za a fitar da shi kafin a raba gado. Sai an fitar da waɗannan haƙoƙi na dukiya. Aka ce za a fitar da wannan sawa'un kanat al-aynu allati ta'allaqa biha al-khums mawjudatan fiha aw kana al-mawjudu 'iwaduha aw kana al-mawjudu 'iwadaha. Ko aka ce ai ko da ya kasance tana iya misali a ce an san ga dukiyar da khumsi ya hau kanta tana nan, to shikenan kaga salin alin karatun biyan bashi sai a fitar da menene wannan, sai a fitar da khumsinta. Ko kuma aka an gane ai dukiyar da ta hau khumsin ya hau kanta ai an siyar da ita, an sai wani abin da ita, kaga iwad kenan, wannan abin yana nan, to shikenan zai zama an fitar masa da khumsi. Da haka nan shine aka ce kai ballau ulima bi ishtighali dhimmatihi bil khumsi wajaba ikhrajuhu min tarikatihi mithlu sa'iri duyuni. Ko mithlu sa'iri duyuni. Idan har aka riga aka san cewa dai kawai ainihin khumsi ya hau kansa, dukiyar ba ta nan, babu kuma iwaz ɗinta, wato ma'ana an riga an san cewa wannan bawan Allahn mutum ne mai fitar da khumsi kuma khumsi ya hau kansa, amma ba a sani a cikin abin da ya bari wacce ce dukiyar da khumsi ya hau kanta ba.
To abin ya cakuɗe.
An san dai khumusi ya hau kansa, sai aka ce to ai ya bashi ne a kansa, saboda haka za a fitar da wannan khumusin kamar sauran basussuka kafin a raba gado.
To. Na'am.
Kulasar maganan nan shine cewa duk wanda bai fitar da khumusi ba bayan ya yi imani da khumusi ɗin nan ba bisa ganganci ba, sai aka zamanto cewa ya mutu.
Eh.
Bayan ya mutu ɗin nan, in an san ga dukiyar da khumusi ya hau kanta, ko kuma ya zamanto cewa a'a dukiyar an sai da ita, an sai wani abun, wannan abun shine maimakon waccan dukiyar, to za a fitar masa da khumusin nan, ko kuma an riga dai an san cewa khumusi ya wajaba a kansa, gayatuhu ba a san a wacce dukiya ne daga dukiyoyinsa khumusin nan ya hau kanta ba, to shikenan mutlaqan kawai za a fitar masa da khumusi ne kafin a raba gado. In an san riga idan an riga an san gwargwadon abin da ake bin sa. To, kaji wannan kenan.
Na'am.
Mas'ala ta gaba da za mu tattauna akan ta shine la khumusa fi ma malaka bil khumusi.
To na'am.
Ko tambaya shine yanzu ni idan muƙaddara an fitar da khumusi, muƙaddara ta hanyoyin da suka halatta, sai mutum ya mallaki khumusin nan, ya mallaki abin da aka fitar da khumusin nan. To shi ma za a ce yanzu shi ma shekara ta yi yana cin wannan abin, sai an fitar masa da khumusi?
To.
Aka ce ba a haka. Khumusi ne ta hanyoyin da suka halatta ya zo hannunka? Misali da za mu ƙaddara wani mujtahidi aljami'u lishurut, mujtahidin da ya cika sharuɗa, sai ya ce yanzu an khumusin nan da aka fitar to a ba wa wane saboda yanayin rayuwa da yake ko kuma saboda wasu abubuwa, a bashi wannan khumusin.
Mutum ne. Na'am. Eh. Wasu hajat, eh, na'am.
Da ya karɓa shi kuma ya sarrafa yana buƙatunsa har shekara ta cika, za a ce to shikenan ma ya fudulu min ma'unati sanatika shine yajibu alaihi al-khumsu aw yajibu fihi al-khumsu ko kuwa?
To. Eh, mun khums, eh. To.
A sai ce to a'a, ba in dai khumusi ne to khumusi kuma baya hawa kan khumusi.
Na'am malam.
Haka ne ko? To sai aka ce to da za mu kaddara mutum ne aka ba shi zakka.
To.
Da aka ba mutum zakkan nan, sai ya zamanto ita wannan zakkar da aka ba mutum, kaga a bisa ra'ayin wasu malaman suna ganin cewa in za a ba mutum zakkan nan zai fi a ba shi abin da zai yanke mata talauci. Ko abin da in an ba shi shi ma za a tashe shi ne, zai zama an ɗora shi.
Mai ɗan ƙwari-ƙwari ke. Eh, ƙwarai. Sosai shi ma ya kahu da kansa.
Ko to wannan abin da ya karɓa akwai khumusi a kansa? Suka ce a'a, shi ma zakka babu khumusi a kanta. In ka karɓi zakka, ka karɓi abin nan, ko da ka ci fiye da shekara abu ya ƙaru, sai dai idan jari kai da shi wannan abin da aka baka.
Na'am. Ko an yi saura. To yauwa malam. Dama tambayar da na so ne ta yiwu a ba mutum bai da buƙata ya ci, ko ya sa cikin asusu ko kuma banki da sauransu.
Yawa, na'am, yawa, na'am. To
Abun nan yana ta ƙaruwa. Eh.
shine idan aka ba wa mutum khumusi ko aka ba shi zakka ko aka ba shi sadaka ta mustahabbi ko ta wajibi ne, ko sai ya kuma abin yana da gwaɓi ta yadda mutum ya ci shi tsawon shekara ya biya buƙatu, ma'unatu sanatihi ɗin nan duk ya fitar, duk ya yi buƙatu da shi da nasa da na iyalinsa, sai kuma abin ya ragu har shekara guda, ko sai a ce to yanzu bayan shekara ɗaya ɗin nan wannan abin da ya ragu sai ka fitar da khumusi?
To. Na'am. Allahu. Abin mai abin nan ne. Eh. Na'am.
Ce a'a, ba wajibi ne. Shine la khumusa fi ma malaka bil khumusi aw zakati aw sadaqati al manduba wa in zada ala ma'unati sana.
Na'am. Na'am.
Wannan abin da mutum ya mallaka ta hanyar khumusi ko zakka ko kuma sadaka ta mustahabbi, to babu khumusi ko da ya ragu ne ya ƙaru akan bukatun shekara.
Eh.
Yawwa, shine muka ce Allahumma sai dai idan da aka ba shi khumusin nan sai ce alhamdulillah na samu jari, sai je ya juya, da ya juya shi ma sai ya zama Da ribar ya ringa amfani har shekara ta cika, kuma sai aka ga dai wani abu ya ƙaru akan asalin wannan kuɗin.
Na'am. Ahsantum malam. Eh. Na'am. To dukiya. Na'am.
Sai aka ce to yanzu wannan riba da take a kai sunanta ai yasduqu alaiha arbahul makasib.
Eh.
Don haka sai an fitar mata da kumasi. Shi ita riba ɗin kenan.
Na'am.
A zakka ce aka bashi, da aka bashi zakka gwaggwaɓa, ya juya ta, ya ce alhamdulillah yana da dabara, maimakon na sa a gaba ne ta ci, zara ba ta barin dame, bari na juya.
Eh. Na'am malam. Eh. Allah gata.
Da ya juya shi kenan, da shekara ta kewayo sai ya ga asalin kuɗin nan da aka bashi kuma ga riba ya samu.
Eh. Aha. Na'am malam. Eh.
Aka ce wannan riba ɗin sai ya fitar mata da kumasi, amma asalin wannan kuɗin saboda zakka ce aka bashi babu kumasi a ciki.
Allahu akbar. Kuɗin ahsantum.
Sadaka aka bashi gwaggwaɓa, wannan sadaka da aka bashi gwaggwaɓa ita ma to idan dai juya ta ba zaunawa ya cinye ta ba, ya ce to bari na juya, to shi kenan ita ma ribar da ya samu zai fitar mata da kumasi, amma ba asalin wannan kuɗin da aka bashi ba.
Eh. Na'am. To eh. Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi.
Da fatan za ku ɗan sarara.
To masha Allah.
Insha Allah in mun dawo sai a ɗora.
To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon an mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo muna fatan kuma kun ɗan sarara. Insha Allah yanzu zan haɗa mu da malam domin ci gaba da shi wannan bahasi. Sannan muna fatan ana bibiya domin jin abubuwan da malam yake faɗi. Da fatan Allah ya amfana da mu baki ɗaya insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
Kuna ta bayani dangane da shi wannan khumsi ko istithna'at wanda aka yi cewa an togace su daga fitar da masu khumsi bil hukm al-awwali.
Na'am.
Sai in dabba dai mutum ya samu riba dangane da wannan abu.
Na'am.
Yauwa. To akwai wani misdaƙin kuma za mu ce.
To, muna magana dama akan waɗannan mas'aloli na cewa yanzu mutumin da aka bashi zakka ko sadaka ko khumsi ba zai fitar musu da khumsi ba.
To.
Ko wato abin da mutum ya mallaka saboda an bashi sadaka ne ko saboda an bashi zakka ne, zakkan nan ta mustahabi ko kuma sadaka, zakkan nan ta wajibi ne ko kuma ta mustahabi ce sadaka.
Eh, sarka dai waga eh.
Muka ce asalin an bashi ita ba khumsi a kanta, sai dai in juyawa yayi ya samu riba in shekara ta cika ya ba da khumsi.
Na'am. Ahsanta.
Wannan ɗaya kenan. Sai aka ce to kuma launamata sadaqatu wa nahwuha fi milki ko fi mulki.
Eh. To. Na'am malam.
Inda zai zamanto cewa da za mu ɗauka wani sai ya zo ya ɗau akuya, sai ya ce to gashi na baka akuyan nan sadaka, ko na baka akuyan nan a matsayin ta zakka ce misali, ko wata baƙara ce,
Sadaka ce. To. Ko kuma wata baƙara gata ma. Gata mai ɗan ƙwabe-ƙwabe kamar yadda kuka ce.
wata saniya ce, to mu ce saniya ce ko raƙumi ko to sai ya baka.
Eh. Yauwa, ko raƙumi misali. Eh. Na'am malam. To.
To idan ya baka wannan sai ya zama aka samu nama, abin da ake nufi nama annitaj ta ƙaru, ma'ana saniyan nan ko akuyan nan ko raƙuman nan sai ta haihu.
To na'am malam. Eh. To.
Kaga wannan abin da ta haifa shi ake ce masa annama'ul munfasil. Wannan ɗan da ta haifa wani ƙaruwa ta yi, ƙaruwa ɗin da kuma yana iya rabuwa da jikinta.
To na'am. Eh, ƙwarai tun an fito da shi. Eh, ƙwarai sosai.
Ana ce masa annama'ul munfasil.
Fasa ƙwarai.
Sai aka ce to shi ma wannan abin sai an fitar masa da khumsi ko ba za a fitar masa da khumsi ba?
To. Me kuka ce?
Akwai kuma annama'ul muttasil.
Na'am malam. Eh.
An baka ramammiyar saniya ko sai ta girma ta yi ƙiba ta yadda ta ninninka yadda take a da.
Eh. Ƙwarai. Gawata malam.
Wato in sayar da ita za a yi kuɗaɗenta ya ninninka na baya.
Eh. Ta tashi yanzu. Eh. Ƙwarai.
Ko za ka ce to shi ma wannan za a fitar masa da khumsi ko ba sai an fitar masa da khumsi ba? To a nan akwai fatawa ta Imam Khomeini rahmatullahi alaihi cewa idan ya zama idza stabaqaha lil istirbah, idza stabaqaha lil istirbah, idan ya ajiye ita wannan Wannan abin da aka bashi, ko abin da na ba da misali da saniya ne, amma ma bid darura ya zama saniya ce.
To. To rahmatullahi alaihi. Ilahi amin. Na'am. To na'am malam. Wannan saniya. Eh.
Ita ce za mu iya ba da lissafin annama'ul munfasil da al-muttasil.
Eh, ta yiwu ya zama wani abu. Gafarta malam. Eh.
Ko cewa yanzu ta yi wata ƙaruwa, ƙaruwan nan mai rabuwa za ta iya rabuwa da ita ne. Tana da ciki sai ta haife, kaga annama'ul munfasil kenan.
Munfasil, eh, ƙwarai.
Ko annama'ul muttasil kuma shine a'a, sai ba zai ta yi ta ƙaru, amma ƙaruwan nan ba za a iya raba ta da ƙaruwar ba.
Ta yi ƙiba, ta yi ya kula da ita cikin gida.
Kamar ƙiba ta tana ƙarama sai ta girma, tana ramammiya ta yi ƙiba, ko ba haka ba ne?
Eh. Ta tashi.
To saboda haka sai Imam Khomeini a nan abin da yake cewa, idan daman ya bar ita wannan dabbar misali, daman ya batta ne don ta yi ƙari ɗin ya samu riba, ko ya batta ne lilistirbahi wal istimma, ko ya batta ne don ya ta ƙaru, kuɗin ta ya ƙaru ya ci riba, ya batta ne don ta ƙaru ƙaruwar da zai amfana da shi.
To. Na, eh, na'am malam. Masha Allah. Na'am.
Sai to in don haka ya batta, to shi kenan, to akwai khumusi a kan nama'u ɗin,
Ya turka ta tayi. Eh. To gafarta malam.
ƙaruwan da ta yi, ƙaruwan annama'ul munfasil ne ko kuma annama'ul muttasil.
To.
Ban san yadda zan fassara annama'ul munfasil ɗin da muttasil ba.
Kenan misali malam, mutasal munfasil kun faɗi ai misali ta haihu abun ya rabu da shi yauwa.
Yawwa, yawwa, kamar ta haihu wanda amma ƙiba ai ba za a iya zuwa a ce to bari a cire ƙibar a siyar ba.
Misali ƙiba shi kuma za mu iya kwatanta cewa misali da kilo 10 ne, yanzu ta kai kilo 20.
Yawwa, yawwa, yanzu ta kai kilo 30 misali, ko ta yi girma sosai tana abin nan, ka gani?
Eh, ahsantu, yauwa, ahsantu, eh, ƙwarai, ƙwarai.
To shine sai ke ta in daman an bar ya bar wannan ne saboda daman ya samu riba a kai, ya batta ne daman dan ta ƙaru ya samu ƙaruwa.
Dama don ta kai wannan matsayin. To. Eh.
To shine sai ce to a nan ne zai fitar da kuma sai la mutlaqan, ba wai kawai in dai ya batta shikenan ta haihu ko ba da wannan nufin ba ne.
Na'am, eh, aha.
A wannan fatawarsa kenan. Wasu kuma daga cikin malamai suke cewa ai law namat fi mulkihi fa fi nama'iha yajibu kasa'irin nama'at, cewa ai wannan ƙaruwar tata kamar sauran ƙaruwa ita ma ya wajaba a fitar da kumasi, ko da bai bar ita wannan dabbar dan ta ƙarun ba, bai bar ta dan ya ci ta ci ribar ba.
To.
Don haka kaga wannan mabna ɗin guda biyu, mabna ɗin takassub da mabna ɗin menene, da mabna ɗin mutlaqul fa'ida.
To. Yarba.
Ko wanda suka ce ai kawai mutlaqul fa'ida ne, kaga bayanin mabani ɗin cewa waɗanda suka ce ai mutlaqin fa'ida ko ba da ba unwani na takassub a ciki, to shikenan mutuƙar fa'ida ta samu, ramammiya ce sai tana kilo 10 ta zama kilo 30, ko ba haka ba ne?
Ahsanta, eh. Ko da ba auna ne, eh, eh. To, to. Eh, ƙwarai.
Ko kuma ba ta da ɗa sai ta haifi 'ya'ya kafin shekara Allah ya mata albarka sai ta haifi 'ya'ya.
Gafarta malam.
Saboda haka a nan sai ce za a fitar musu da kuma sai, amma shi a fatawa ta Imam Khomeini cewa idan an batta ne da unwanin istirba ko da kuma unwanin istimma, ko don haka shine za a fitar mata da kuma sai.
Na'am, to shi. Na'am. To.
Kaga wannan mas'ala kenan.
Wannan matsala, eh, na'am.
Yawwa, ai ɗaya bayan ɗaya muka ce za mu ringa ɗaukowa mai bayani ko?
Eh, sosai ƙwarai haka yake.
Yawwa. Nan kuma wata mas'ala ce wasu wata gurungun ɗumawai ko aka ce law ishtara shay'an ko thumma alima anna al-ba'i'a lam yu'addi khumusahu.
Gafarta malam. Na'am.
Mutum ne ya je sai wani abu, da ya sai wannan abun sai ya fahimci wannan abin da na siya fa khumusi ya hau kansa, amma me abin nan da ya siyar min bai fitar masa da khumusinsa ba, ya ƙi fitar da khumusi sai ya siyar.
Mai asalin wurin. To gafarta malam.
To nan ya za ka yi? Sai ka ɗau za ka ɗau
Allah gafarta malam. Za ka yi lissafi kenan koko?
za ka ɗau hukunci a hannunka kenan, ka ce kai wane sai ka fitar da khumusin wannan abun, ko kuma ya za a yi?
Allah gafarta malam. Sannan zan sayi. Gafarta malam.
To ala ayyi halin a nan bari mu faɗi maganar yadda za ta yi mana, yadda za a iya amfani da ita.
To za a samu ɗan sauƙi.
A nan sai yake cewa idan ya haka sai aka ce to idan mutum ya sai wannan abun, kai yanzu da ka fahimci cewa da na sai wannan abun Lallai wannan abun kumasi ya hau kansa, amma me shi ɗin nan bai fitar masa da kumasi ba. Kaga fa ana magana ne a duniyar wanda ya yadda ma da kumasin tukuna.
Eh, na'am.
Kada mutum ya tsammanin ana nufin kenan yanzu duk wanda na kalla zan sai abinsa, sai in to kai zan ce masa kenan kai ka fidda kumasi ko baka fidda kumasi ba.
Gata malam. Sai ka zo da wannan siga. Mhm.
A ba haka ake nufi ba.
To.
Kada a fahimci abin a baibai.
Lallai gata malam.
Kada a fahimci abin a baibai.
Kamar yadda wasu ke tunani.
Yawwa ko
Mhm. An ce komi aka sai sai an fitar da kumasi.
yawwa ba kaga ba haka ake nufi ba.
Mhm. Eh, to na'am.
Abin da ake nufi a nan shine ake cewa shi waɗanda ba su yadda da wannan kumusin ba.
Mhm. Eh.
Kaga a bisa zahiri cewa za mu je mu ce musu dole sai kun fitar da kumusi, duk da ba ku yarda da shi ba, ba ku yi imani da shi ba.
Ko. Mhm.
Kaga ba wanda yake da ba mu da wannan, ba wanda yake da wannan haƙƙin.
Ba tilasta. Ƙwarai.
A kaga kenan yanzu an fitar da waɗanda ma ba mabiya makarantar Ahlul Bait ba ne.
Mm.
Ballantana a ce an sharɗanta wa kowa dole sai ya fitar da kumusi.
Ko a ce ana jabbara abubuwa.
Ɗaya kenan.
Mhm.
Ko mu ce an fitar da wanda bai yarda da kumusin ba tun farko.
Mm, ƙwarai.
Ɗaya kenan.
To.
Kaga kenan ana magana ne da wanda daman ya yarda da kumusin.
Ƙwarai. Sosai ya yarda da karantawa.
Ko to wanda daman ya yarda da kumusin yadda ake bayani ɗin nan ya aminta da shi, sai ka sai abu a gurinsa sai ka fahimci cewa ai bai fitar da kumusinsa ba.
Mhm. Mhm.
Ko to sai aka ce ai wannan, sai aka ce to bin nisba kana al-bai'u bin nisbati ila miqdaril khumusi fuduliyan.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Abin nan da aka siya, in an ce abu kumusi ya hau kansa, ai ba ana nufin dukansa kumusi ba ne.
Eh, ƙwarai. Akwai wani miƙidari. Mhm.
Yawwa, yanzu misali da za mu ce ai wata mota ce ko wani gida ne ko wani abu aka siya, amma wannan gidan ko wannan abin da aka siya kumusi ya hau kansa. Me abin nan duk da ya yi imani da kumusi ɗin, ya san muhimmancin kumusi ɗin, ya ƙi fitar da kumusi ɗin, kuma mun san ya san bai fitar da kumusin nan ba.
Mhm. Eh.
To yanzu ya za mu yi da shi, ya za mu yi ta'amuli?
Ta yiwu yana tunanin ya rabu da shi bare ya yi mirsisi.
Yawwa, sai aka ce to yanzu tun da wannan abin da kumusi ya hau kansa, ai ba dukansa ne kumusin ba.
Mhm.
Misali in mota ce, watakila ce ai wani abu ne wanda an ka ƙiyasta shi zuwa asalin kuɗin sai ka ga wani ɗan abu ne kaɗan.
Wani kaso ne. Mhm.
In ka ƙiyasta shi da asalin kuɗin ita abin nan ɗin ko, to shine a nan sai aka ce to gwargwadon wannan kumusin da ya hau kanta, to cinikin ya zama bai'an fuduliyan.
Sosai. Mhm. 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 To.
Bai'i ne, ciniki ne na fuduli.
Mutawakkaf. Mutawakkaf kenan?
Fuduli.
To ga.
Menene albai'ul fuduli? Ana cewa bai'ul fuduli ko kuma albai'ul fuduli.
To. Mhm. To ga ta malam.
Duk ana iya yin idafa, ana kuma iya yin sifa da mausuf.
Mhm. Mhm. Sosai.
Za ka iya cewa bai'ul fuduli, za ka iya cewa albai'ul fuduliyu, duk ɗaya ne.
Mhm. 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 Mhm.
Abin da ake nufi bai'ul fuduli shine cinikin da wanda bai cika sharuɗan ya ciniki ba sai ya cinikin.
Mhm.
Ko wanda bai cika sharuɗan ya yi ciniki ba sai ya yi cinikin, to wannan cinikin ya zama fuduli.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ko ya zama katsalandan.
Wato sharaɗi kamar yadda muka sani shine daga waje yake sai ya cika sannan abu ya zo ya tawaffar.
Ahsantum. Yawwa. Na'am. Wa bi ta'birin akhar, cewa ciniki siye da siyarwa yana da sharuɗa.
Mhm. To. Mhm.
Mai siyarwa aka ce al-muta'aqidan, masu ƙulla cinikin da mai siyan da mai siyarwa akwai sharuɗan da za su cika.
Ƙwarai. Mm, ƙwarai. Mhm. Sosai haka yake. Ƙwarai.
Daga cikin sharuɗa shine aka ce al-mulkiya at-tilqa, ya zama akwai mutum ya mallaki abin da zai siyar, mulkin da kuma zai iya tasarrufi ya siyar ko ya bayar kyauta ko ya abin in ya ga dama ya bar shi, in ya ga dama ya kai shi shara ya je ya yasar da shi.
Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mm, nashi ne da ya mallaki abun bai da ba wani ja.
Ko ka gani ko babu wani abu da zai hana shi tasarrufi a cikin wannan ya mallaka.
Eh. Mhm. Mhm.
Kai da zaka siya wajibi ya zama ka mallaki abu irin wannan mallaka ko kuɗin da zaka bayar.
Mhm. Ƙwarai. Na'am.
Kai da zaka siyar ya wajaba abin da zaka siyar ɗin ya zama na kayi masa irin wannan mulkiya tilka ɗin nan.
Mhm.
Ko yawwa, amma idan zaka ɗau abin da ba naka ba ka je ka siyar, to ya zama baka mallake shi ba, ya zama bai'an fuduliyan.
Ba a riƙa hawan ƙawara ba. Mhm. Gafata malam. Mhm. To.
Ya Allah.
Ya zama ciniki, ya zama cinikin faɗi ba a tambaye ka ba, cinikin katsalandan, ka ɗau dukiyar wani ne ka sayar da ko?
Na shigon shigwala kenan.
To sai aka ce to wannan kuma sai da ya hau kan dukiya ai ba haƙƙinka ba ne.
To.
Don haka idan ka siyar da abin da kumasi ya hau kansa, to gwargwadon abin da kumasin nan ya hau kai, to ya zama fuduli, ya zama bai'an fuduliyan, ba naka ba ne. To yanzu ni ya zan yi?
Gata malam.
Sai aka ce to kai da ka siya abin nan, ai ba zuwa za ka yi ka ci kwalar wancan ba kuma.
Sosai.
Ka ce to tun da baka fidda kumasi ba sai an yi kaza.
To.
A'a, sai a'a, sai aka ce sai ka tuntuɓi alhakimu shari'i, shine mujtahidi, cewa na sai abu kaza, da na sai wannan abun, duk da cewa mai abin nan da ya siyan min ya yarda da kumasi, amma kuma bai fidda kumasin nan ba, ya za a yi?
To. Na'am. Jami'ul shara'it. Na'am. Eh.
Ko shine aka ce fa in amdahu al-hakimu yarji'u alaihi bithaman.
Eh.
Ko idan alhakim ɗin nan sai ya zamanto ya zartar da hukuncin wannan, wato ya yi imda, ya ce to shi kenan ka yi wannan cinikin, na zartar da shi, babu matsala, ko ba haka ba ne?
Na'am. Hakim shar. To.
Na'am. Sai aka ce to yarji'u alaihi bithaman. Kaji inda gurungun ɗuman da nake faɗa tun farko.
To. To na'am gata.
Sai aka ce to yanzu wannan kuɗin na daidai kuma sannan zai ba wa alhakimin shari'a.
To.
Ɗaya kenan. Wa yarji'u huwa ala al-ba'i'i idza addahu. In ya ba da wannan kumasin sai ya koma kuma ya ce to kai da baka fidda kumasin nan ba, to an ba wa alhakimin shari'i kumasin, to yanzu kai kuma ka biya kumasin.
To. Baka. Gafarta malam.
To kaga wannan, kaga daga jin wannan magana dama muka ce wannan kaga yawwa, to don haka yawwa wannan mataki na farko aka ce wa illam yumdi, idan alhakimin shari'i bai zartar da cinikin ba, sai ce falahu an ya akhudha miqdar al-khumusi min al-mabi'i.
Lalle fa nan fa ba kowa ba ne ke amma ya ce ai ni na riga na hitar daga hannuna wasu misali. To. To. To.
Ko to in alhakim bai yarda da cinikin nan ba, bai yi imda'i ba, to za a iya to lil hakimi kenan, Hakim din za a iya ɗaukan wannan gwargwadon kumasin, sai a ce to yanzu an biya gwargwadon kumasin nan.
Eh. Ya zama abun nan.
To wannan mai sayarwa kuma ya zai, wanda ya siya ya zai?
Eh.
Ai dukiyarsa ya taɓa, tun da shi ya siya abu gaba ɗaya ne.
Shi sosai. Ƙwarai.
Kaga kenan zai koma kan wanda ya siyar masa. To amma wannan mas'ala ɗin kamar yadda bayan bibiyarta, to wannan mas'ala ce wadda yanzu idan muka kalle ta a bisa idlaƙi, wani abu ne wanda zai ihami a samu matsala.
Lalle wannan tana da eh. Kuma zai sosai haka yake.
Kaga rikici ne kawai zai afku.
Lalle.
Don haka wannan abu ne wanda yake da alaƙa da alhakimin shari'i. Ba mutum ne na farko ba a ce idan za ka sai abu sai ka tuhumi mutum, ka fitar da kuma sai ko baka fitar ba. Kaga in haka ne ma kenan ta wuce. Kaga waccan magana sai isa aka ce idza ishtara shay'an thumma alima. Bayan ya siya ne sai ya san cewa, kaga kenan ba ce aka ce kafin ka je ka sai abin sai ka tuhumi mutum ya fitar da kuma sai ko a'a, wani tudu wani gangare ne sai ka sani.
Na'am. Ba a fita. Na'am. Eh.
Wannan shine magana da ake yi, kuma al'amari ne da yake banci alhakimu shari'i, ba za a kutsa a cikinsa a samu matsala da rikici da mutane ba.
Na'am.
Na'am.
Wata yi wasu su amince, wani kuma ba zai amince ba, zai kawo rigima kenan.
Eh, komai yana iya faruwa. Ka gani ko?
Na'am. Lalle.
Musamman guraren da shi
Musamman ma ya gaji da abun.
ilimin ilimin misali, musamman gurin da da yawa mutane suna ganin cewa ai yanzu su mabiya Ahlul Baiti ne, amma kuma ba su san fiƙihun ahlul baitin ba.
Sosai sabon abu ne. To.
Suna ganin cewa su mabiya Ahlul Baiti ne, amma ba sa aiki da fiƙihun ahlul baitin, ko dai dan ba su san fiƙihun ahlul baitin ba, ko kuma wani dai wani abu dai wallahu alim ko.
Tukuna eh. Abin ya zama kamar sabo sabo haka. Eh.
To kaga abu ne mai sauƙi irin haka ya faru.
Na'am. Sosai.
Amma kamar yadda muka faɗa, muna nan ba mu ce duk
To nan malam afwan kayan mu tahi. A nan za mu iya cewa mutum nan zai koma ga shi marji'in shi abin da ya ce kenan ko ya abin yake.
yauwa shine kulasa kenan.
To. Na'am.
Abin da nake so na faɗa da kai kafin kai magana shine cewa kamar yadda muka faɗa Cewa za mu ga dai kuma sunan guraren da ake ainihin mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wasalam suke daidai gwargwado, za ka ga cewa mutane, ba mu ce kowa ya yi iltizami ba, amma daidai gwargwado abin ya zama thakafa.
Gata malam afwan.
Mutane da dama suna lura da wannan al'amarin khumusin.
To da haƙƙi.
In dai lokacinsa ya yi, za ka ga da kansu sun je sun kai inda ya dace su kai ba tare da wata matsala ba.
Allahu
Ba soja ba ɗan sanda ba dogari.
Na'am.
Ka gani ko?
Na'am.
To saboda haka akwai wata mas'ala ɗin, mas'alolin suna da ɗan dama.
To malam, irin wannan ya ne kamar ya falkar da su al'umma su musamman wanda ya ce ya yi imani da wannan makaranta, amma kuma ta yiwu tun da an ce du'afa suna da yawa, ta yi shi mustad'af ne misali, bai kai ga irin wannan yadda za a iya faɗa mishi za a yi kenan ko akwai buƙata misali a riƙa shirya wasu jalsosi don wayar da kai.
To ai kaga maganar mustada'af, a maganar mustada'af ana magana cewa mutumin da bai sani ba kuma ba yanda za a iya sani.
To, to ga ta.
Sai wasu malaman suke cewa wai a yanzu a wannan zamanin akwai wanda zai zama bai sani ba kuma ba hanyar da bai sani ba, ba hanyar da zai sani.
To.
Kana cikin ƙauyenku, a cikin ɗaki, a cikin bukka, za ka ɗau waya ka duba wannan group ɗin, ka duba wancan shafin, ka duba wancan channel ɗin, ka duba wancan.
Daga ta ga ta malam. Ga ta malam. Wanda ke da shi ba.
Eh, a mafi mutane da yawa suna da wannan abun nan.
Eh.
Za ka ga idan harka ce ta wannan, za ka ga mutane abin za ka sha mamaki.
Ga ta malam. Eh.
Za ka ga loko-loko a duniya mutane daga cikin bukka ne, daga cikin ina ne, amma dai wannan na'urar bata gagara ta je can ba.
Sun sani. Eh. Eh. Duk suna kiran waya.
Sai ka ga mutum yana kuma ta isar da abin da zai isar, ya yaɗu. Sai ka ga mutum kai kana birnin kana ta ƙoƙarin karatu ka yaɗa karatun, ba ka da followers ɗin da yake shi daga cikin waccan rigar da yake saka yake posting, sai ya gan shi followers ɗinsa sun kai nawa.
Eh. Ga ta malam.
Kaga wannan shi sa wasu ke ganin cewa wai kuwa akwai mustada'af ɗin nan a wannan yanayi, kamar wani zamani ya zo dai mustada'afin ɗin dai za su yi ƙaranci saboda dama ta aka samu ta ɗinkewar duniya ɗin da mutum duk abin da yake buƙata lokaci guda sai ya ga ya same shi.
Misdaƙin shi kenan. Eh. Da kusanto da abubuwa. Eh. To ga ta malam.
Ka gani ala ayyi halin yake cewa nan kuma
Kenan malam ba wani kira da za ku yi ku malamai matsayin cewa irin yadda ta yi tun da an ce wai abu da yawa. Misali an kwatanta da wasu wuraren ta yi su wannan ɗin bai kai masu.
kira kamar tun farko mun ji hankali, mun karanta riwayoyi da jan hankali na imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam akan muhimmancin khumusin, akan fa'idojinsa.
To, to, na'am. To.
Kaga duk mun yi bayani akan wannan al'amari.
Na'am.
To a nan wata mas'ala ɗin a zahirinta ta yi kama da wasu mas'alolin baya.
Ahsanta. To,
Duk da waɗancan mas'alolin na baya mun faɗe su ne akan abin da ya shafi mutum a bashi khumusi ko zakka ko sadaka. To a wannan muna cewa ai idza kana indahu min al-a'yani allati lam yata'allaq biha al-khums aw ta'allaqa biha lakinnahu addahu fanamat wazdadat ziyadatan ko muttasilatan aw munfasila, hal yajibu alayhi al-khums am la, aw hal yajibu fi dhalika al-khums am la.
to. To.
Ka gani aka ce idan mutum yana da wasu abubuwa a'yan shine abubuwan da ga su, misali yana da mota ce, yana da gida ne, yana da wasu dabbobi ne, yana da wata dukiya ne.
To. Masadi kenan. Eh. Kharijiya.
Wannan dukiyar lam ya ta'allaq biha al-khums, ba khumsi a kanta, khumsi bai rataye da ita ba.
Wanda yake istifada da shi kenan.
Aw ta'allaqa biha, ko kuma a'a a da can dukiyar, wannan dukiyar khumsi ya hau kanta, amma addahu ya riga ya fitar masa da khumsi.
To.
Mun ce kuma la ya ta'allaqu al-khumsu bil mukhammasi, ko abin da aka fitar masa da khumsi to khumsi baya sake hawa kansa.
Idan khamas. Na'am. Ƙwarai.
To aka ce yana da abin sai ya fitar masa da khumusinsa, ko kuma daman khumsin ma bai hau kan abin ba. Aka ce fana sai abin nan ya samu nama, ya samu ƙaruwa.
To. Na'am.
Ko abin fana matu wa zidadat, sai abin ya ƙaru ziyadatan munfasilatan aw muttasilatan, sai abin nan ya ƙaru ya samu nama'i.
Da.
Nama'i muttasil mun yi bayanin sa, kaman dabba ta yi ƙiba, Haka ne ko kuma abu da ba shi da tsada sai ya ƙara tsada, farashinsa ya hauhawa.
Yanzu ya yi sama sosai. Ya Allah.
Ko kuma munfasilatan, ziyada munfasila, ƙaruwa wacce take wacce tana iya mai rabuwa da asalin abun, kaman dabba ta haihu, haka ne ko irin wannan.
Ana iya fitar da. Ƙwarai. Sosai.
To shine sai yake cewa shin ya wajaba a fitar da khumusin wannan abun? Ce eh, wajabal khumusu fi zalika nama.
Na'am.
Wannan ƙaruwar wajibi a fitar mata da khumusi tunda yanzu ta samu nama'i.
Tunda eh ƙwarai.
Ka gani ko?
Na'am.
To in muka koma gashi ɗaya maganar kuma, wannan maganar cewa irtifa'ul qima suqiyya.
To. To.
Yanzu mutum yana da wani abu ko yana da wannan abun da yake sai ya zamanto cewa farashinsa ya hau. A can
Wato kamar masu canji kenan.
irtifa'ul qima suqiyya lil ain.
To. Na'am malam.
Mutum yana da wani abu, misali babur ne, mota ce, wani abu yake da shi, wani abu ya mallaka, kwamfuta ce, wani abu ne ya mallaka.
To. Eh.
Wannan abun sai ya zama an samu hauhawar farashi. Yanzu jiya da ka sai abin nan kaza, amma yanzu kuɗinsa ya hau, ya yi tsada. Sai aka ce to a ciki maganar guda nawa ce?
To.
Sai aka ce lawir tafa'at alqimatu suqiyyatu lil aini. Idan farashin wannan abin ya hauhawa, amma wannan abin lam takun min malit tijarati.
Ƙima. To.
Ah, laptop ce na siya ina ɗan yin amfani da ita. Mota ce mutum ya siya yana hau.
Ba abin da ake sarrafa ba ne yau da kullum.
Mutum ne, mota ce mutum ya siya yana menene, yana hawa, yana biyan buƙatunsa.
Yana kai ya komo da.
Waya ce mutum ya siya yake da aiki. Babur mutum ya siya yana hawa. Wani abu mutum ya mallaka yana amfani da shi. Sai a ce yanzu dan kiman, dan farashin abin ya hauhawa, yanzu masha Allah wannan abin yanzu wanda yake da shi kenan yana da wani abu mai daraja.
Kuɗi tare eh.
Sai aka ce a'a, in dai wannan abun ba na kasuwanci ba ne, ai siyan kana amfanin ka kake da shi, ba na kasuwanci ba ne.
Sosai.
Za ka ce to wannan lam yajib khumusu tilka ziyada. Wannan ƙarin da aka samu ba wajibi ne a fisan masa da kuma sai ba.
To. Na'am.
Me yasa? Li'adami sidqi takassub.
Na'am malam.
Saboda ai ba kasu ba juyawa aka yi abin dan a samu riba ba.
Eh.
Ka gani ko? Sannan kuma wannan ribar da wannan ƙaruwar da abin da ya yi ba sunansa riba ba.
Eh.
Ma'ana bi ma'ana cewa yanzu ka juya kuɗin domin riba ta ƙaru.
Na'am.
Haka ne ko? Sai aka ce amma na'am,
Abin da ya zo me ake ya sudufa ko kuma me za a ce ba tsammanin zai zo.
yawwa yawwa yawwa, almuhimmu shine kaga wannan a bisa wannan mabanin na cewa wannan abin naka kana amfani da shi, da ka siye shi cikin arha ka siye shi, amma yanzu abin ya yi tsada.
Eh.
To daman tunda ba na kasuwanci ba ne, to babu riba a kai, babu komasi a kansa.
Eh. To babu. Na'am, amma in na kasuwanci ne?
Yawwa, in na kasuwanci ne, to wannan ribar da ta ƙaru a wannan mabna ɗin fatawa mai cewa sai da unwanin an yi shi da takassub, to shine za a ce wajibi a fitar masa da kumasi.
Fihi. To. Ahsantum malam.
Na'am.
Malam muna godiya sosai.
To masha Allah.
Za mu tafi hutu.
To babu laifi.
Insha Allah. Masu kallo, sakamakon lokacin tafiya hutu yayi, muna fatan za ku dakace mu da mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya, wani makarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo mun dawo, muna fatan kuma kun ɗan sarara domin ɗora daga inda muka tsaya. To gafarta malam, ina ganin kafin mu ci gaba za mu so mu karanta wani saƙo wadda tun wancan zaman da aka turo shi. To inda kuka ce sai dai wannan zama ɗin saboda sakamakon lokaci bai ba da wancan lokaci da aka amsa ta nan ba. Tambayar shi wannan bawan Allah ne inda yake cewa to da alama muna da wani malami saman layi. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malami, barkanmu da wannan lokaci.
Yawwa, barka mu dai.
To alhamdulillah, da wa muke tare?
Aiki.
Suna Usman Abdullahi daga Kaduna.
To Malam Uthman Abdullahi, muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
Wa alaikum salam.
To bismillah ku.
Yawa, to barkanmu dai.
Barkanmu baki ɗaya.
Yawa, muna ma malam barkanku da mai gabatarwa.
To muna godiya sosai kuma malam yana jin.
To barkan mu dai, mune muku barka da warhaka. Na'am.
Ya, to tambaya nake ga shi malam mai gabatar da karatu.
Allah ya sa mun sani.
Tambaya na a nan shine, tunda ana magana ne akan humusi.
Mhm.
To sai ya kasance mutum yana da kadarori kamar gidaje haka da shaguna.
Na'am.
Na'am.
Wanda ba a ciki yake zaune ba, yana ba da haya ne ana biyan shi.
Na'am.
Na'am.
To a nan shi wannan tunda ba a ciki yake ba, humusi ya hau kan wancan wanda yake ba da haya ne ko ya abin yake?
To ga malam nan insha Allah.
Oh, yau to me, na'am, in
Mhm.
Wannan shi ne tambayoyin da nake son
na fahimta shine
Ahsant, muna godiya.
malam ya ɗan ba mu amsa a
akwai ɗan haya, akwai mai
Ya yi kyau
kai.
in na fahimta akwai ɗan haya, akwai kuma wanda ya ba da haya, mai asalin gurin kenan ko?
insha Allah. Ahsant. Eh, eh, ƙwarai.
Ka kai da ka shiga kana haya kana biyan haya, kaga ba za ka
To, ma'assalam insha Allah.
Shi yana bayarwa kamar misali.
ba humus. Yauwa, mai gidan, mai asalin gidan da yake karɓa haya, shi yasa ai muka ce daga cikin abin da yake ake ce masa arbahul makasib, riba ta nema, shine cewa daga ciki har mutum yana da wasu gidaje ne yana ba da haya, ko yana da wani abin hawa ne, mota ce ko babur ko wani abu yana hayarsa, ko yana da wani abu da yake ba da hayarsa.
Mhm. Yawwa, ahsant. Mhm. To. Mhm. To. Mhm, mhm, mhm. To.
Cewa wannan abin shi ma hayan nan da ake bayarwa, kaga kamar ya zama sana'arsa kenan.
Mhm.
Za a ringa ba shi kuɗin hayan nan ko?
Duk wata ta yiwu ko duk lokacin da aka haddade.
To yauwa, yauwa, to duk sanda aka ba shi wannan kuɗin haya ɗin, ko ba haka ba, to abin da ya ragowa bayan an yi buƙatu ɗin nan, to wannan za a fitar masa da khumsi.
Mhm. To. Mhm. To bayan shekara ta.
Ko da za mu misali, me ake so misali da za mu ƙaddara, ai in ya karɓi hayar kuɗaɗen haya ne yake yi wa iyalinsa da kansa buƙatu, ko ya sayi abinci da harkar sutura da abubuwan da zai ya dogara da wannan shine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ai akwai waɗanda suna haka, gidaje suke gina suna sa 'yan haya, wannan hayar da suke karɓa ita ce suke biyan buƙatunsu ko?
Eh sosai. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Da shi suke tafiyar da rayuwarsu. Mhm, mhm.
To idan ya zama haka ne, to bayan mutum ya biya buƙatun nan nasa, to shekara da ta cika akwai abin da ya rage, to wannan abin da ya ragu ɗin sai a fitar masa da khumsi.
Mhm. Mhm. Na'am. To ba laifi, na'am malam.
Na'am.
Ahsant. To malam, muna godiya sosai kuma muna fatan Malam Uthman Abdullahi ya ji wannan amsa ɗin insha Allah.
Na'am. Mm.
To za mu tafi wannan saƙo da ya me ake cewa ya kwanta.
Mm.
To cewa wani bawan Allah ya tambaya cewa sadaka da ake yi wa mamaci. To za a wannan sadaka ɗin da ake yi, yawwa, yawwa, yawwa.
Abinci in da ban ta ba kaman in an yi mutuwa ne, abincin da ake dafawa daga gidan mamaci daga cikin dukiyarsa.
Ahsanta, eh. Ƙwarai, yawwa, daga ciki za a fitar ko yaya?
Alhali na yauwa na san cewa tambayar tasa no.
Yawwa malam, afwan, akwai malami saman layi. Salamun alaikum warahmatullah. Ya Allah. To da alama ya koma. Na'am malam.
Na'am.
Eh.
Na san cewa wata wala ala tushen tambayar shine cewa mutum lokacin da ya rasu ya mutu, kaga dukiyarsa ta koma hannun magada.
Eh. Mhm. Ƙwarai.
Da dukiyar nan ta koma hannun magada, to kuma bayan ya mutu ɗin nan ana yin abin a bisa al'ada, mu ce al'adar Bahaushe ko mu ce a bisa al'adar Bahaushe misali, ana yin abinci daga cikin dukiyarsa.
Mhm. Eh, ayi abinci, ayi addu'o'i, ta yiwu ayi saukokin Ƙur'ani. Mhm. Na'am malam, afwan, akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah. Alo, salamu alaikum. To. Alo? To muna fatan malami zai samu dama sai ya ɗaga sauti yadda za mu ji shi insha Allah. Mhm. Ba laifi. Mhm. To malam, muna fata muna dai jiran shi in ya shigo ɗin insha Allah. Na'am malam.
Mhm. Na'am.
Kuna bayani dangane da shi wannan.
Na'am.
Mhm.
Abin da nake faɗa shine cewa idan mutum ya mutu a bisa al'ada akan dafa.
Eh. Mhm. Mhm. Na'am. Mana malam afwan.
To ina.
Salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Kuna bayani dangane da shi
Ah, kuna magana da Adamu ne daga Niger State.
Abin da yake faɗa shi ne idan mutum ya a bisa al'ada
To Malam Adamu daga Niger State, muna maka maraba, bismillah.
To, ma
akan dafa
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, bismillah.
Malam
Kamar yana jin mu ta TV ne, da za a ji mu ta waya ɗin da sai a iya
Ya Allah, eh.
Assalamu alaikum.
saura.
Wa alaikum assalam Malam Adamu, bismillah, muna jin ka.
Ina muku fata alkhairi, ina gaida mai gabatarwa da kai mai da malam mai jawabi.
To mu ma
To masha Allah.
to duka muna godiya sosai, sannun ku dai.
Ni sun ya yi yawa.
Da fatan za a ɗan kusa da kusa TV ko za mu ji ku sosai insha Allah.
Malam Abdullah, ina muku fata alkhairi, ina gaida ku da ƙoƙarin da kuke yi sosai.
Muna godiya sosai, sannun ku dai, mu ma muna godiya.
Na'am, muna amsawa madalla.
A gaida man da Malam Abdullahi.
To masha Allah, muna gaishe ku, muna amsawa.
Gashi nan yana jin ku insha Allah.
To, madalla, sannu, mun gode, Allah ya saka da alheri,
To,
To mu ma muna godiya sosai
mun gode, mun gode.
to masha Allah.
Malam Adam daga Neja.
Madalla, muna godiya sosai, muna gaishe ku.
Insha Allah, Allah biya insha Allah, ahsant. Na'am gata malam.
To ina gani a bari na amsa wannan tambaya.
To babu laihi malam. Mhm.
Shine cewa idan mutum ya mutu bisa al'ada, sai ka ga cewa a cikin abin da ya bari ana dafa abinci, ana kawo wa masu zaman makoki abincin nan.
Eh. Ƙwarai. Sosai ana yin haka.
Wanda ita an ce abin da ya bari, kaga dukiyar da ya bari kenan, wacce gado ce, haƙƙin magada ce.
Ƙwarai.
To tambayar shine ya halatta wannan abin da ake ko bai halatta ba? Abin da malamai suka ce shine idan waɗannan magadan dukkansu wato masu hankali baligai ne, dukkansu baligai ne masu hankali, mukallafai ne, sai suka aminta da a ɗebi wannan dukiyar a abincin zaman makoki, to shi kenan ba matsala.
To. Na'am. To. Mhm. Eh. Na'am da.
Amma aka ce idan akwai ƙasir a ciki, ƙasir shine wanda bai balaga ba ko kuma ya balaga ba hankali.
To. Ko 'yan jarirai. Mhm.
Don haka ai shine wanda bai balaga ba, daga jariri har zuwa bai balaga ba.
To na'am. Gafarta malam na.
Almuhimmi bai balaga ba, sawa'un jariri ne ko ya yake ko yauwa.
Eh, eh. Eh, mhm, ko ga. Mhm.
Saboda haka ko kuma ya balagan ba shi da hankali, to waɗannan ƙasirin ne, waɗannan su kuma bai halatta a cikin kasansu a taɓa ba.
Ko na ciki. To. To.
Sai dai abin da za a ɗauka a ƙaddara shi yanzu gadon gaba ɗaya ne, sai a ce to su masu hankalin nan, baligai masu hankalin nan, to a gwargwadon haƙƙinsu a kan wannan abun aka yi.
To. To. Mhm. Eh.
Amma waɗancan da ba su balaga ba, to ba za a taɓa haƙƙinsu ba a yi wannan abincin na makoki da su.
Eh. Na'am. To gafarta malam.
Na'am.
Kenan nan waliyai ba su shigowa ciki kenan.
Wannan shine magana ɗin insha Allahu.
To gafarta malam, ahsant.
Yauwa. Na'am.
To babu laihi malam.
Na'am.
Muna godiya sosai, Allah saka alkhairi.
Yauwa insha Allah.
To gafarta malam, ga wani saƙo shi ma da muka samu daga wani bawan Allah.
Na'am.
Yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina da tambaya. Yaro ne ɗan yafendo. Eh, malam wannan Hausa ban san ko kun gane ta ba.
Wannan ina jin Fulatanci yake yi ko?
To na'am, ya haɗa da Fulatanci kenan.
Eh, da su Malam Muhammadu Bello suna kusa da sai su fassara mana su.
Gato. Gafarta malam haka ne.
Sai su fassara mana su Yafendo ɗin.
Eh, yauwa. Sai yake cewa zai iya auren yaro ɗan yafendon sa. Ma'ana mamata ta haifi yara biyu mata, su kuma sun haifi yara biyu maza.
Na'am.
To ɗayan na mijin ya iya auren yarinya?
Ma'ana ai babu matsala 'ya'yan yanzu misali ko auren ɗan wa, misali mutum biyu wa da ƙani ko 'ya'yansu akwai aure a tsakaninsu.
To ɗayan zai iya aurenta? To na'am, ahsanta. Mhm. To na'am.
Ma'ana kana da ƙani, to ɗanka zai iya auren 'yarsa kenan.
Eh, sosai. Da na'am. Mhm.
Haka ne ɗansa zai iya auren 'yarka, ɗanka zai iya auren 'yarsa, ɗansa zai iya auren 'yarka.
To na'am. Ahsanta. To ga wata shine yafendon kenan duk wannan.
Haka ne ko? Yauwa, to in dai haka ne Yafendo ɗin dai Fulanin suna ji, in Fulatanci ne sai su fassara, yauwa sai su fassara mana.
Gata suna iya shigowa su ƙara sai zo su yi tasahihi kenan malam. To babu laifi malam.
Yauwa. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Yauwa.
To malam, ina ganin bari mu dawo zuwa gare ku kenan kafin mu samu wasu tambayoyin kenan.
Na'am.
Insha Allah, ko kuma masu kallo ɗin sun ƙara shigowa domin ba da tasu gudunmawa kamar yadda aka saba.
Na'am. Na'am. Ƙarin bayani akan wancan magana.
To na'am malam.
Ai kaga kai akan kanka ne bai halatta ka auri 'yar ƙanwarka ba ko 'yar ƙaninka da duk abin da ya biyo ta ƙarƙashinsu.
Biyar. Na'am. Sosai. Eh, ƙwarai.
Wa in nazal.
Eh, ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Amma su 'ya'yan kuɗin za akwai aure a tsakaninsu.
Na'am.
Ko shi ma bai halatta ya auri, a taƙaice mutum bai halatta ya auri 'yar ɗan uwansa ba ko 'yar 'yar uwarsa ba.
Shi ga kankan shi.
Kawai haka ba. Wa in nazala, haka nan jikar ta bai halatta ya aura ba, domin shi yanzu a matsayin kamar kaka ne kenan a wajenta. Haka ne ko? To wa in nazala, haka nan jikokin jikokinsu, mutukar muƙaddara 'ya'yan jikokin ƙanwarka ko yakka na hula nawa, ɗaya, biyu, uku, muƙaddara 10, 1000, in har da rai da lafiya, Allah ya maka tsawon rai, to ba aure tsakaninka da su. Amma 'ya'yanku su a tsakaninsu akwai wannan auratayya ɗin. Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
Na'am.
To na'am malam, kuna bayani dangane da shi waɗannan abubuwa da aka istithna'at.
Na'am, muna magana ne akan ainihin, na'am, akan
abubuwa da aka togaci wanda ba su da khumsi.
Yawwa.
Kuna ta zano mana da su ɗaya bayan ɗaya.
Yawwa. To sannan kuma bayan mun yi magana akan wannan ko, sai aka ce to idza ishtara aynan, wannan ita ma wata mas'alar ko?
To na'am.
Cewa idza ishtara aynan litakassubi biha fazdadat qimatuha suqiyya.
To
Kaga a can baya me muka yi magana? Cewa ya sai abu ne ba dan ya siyar ba, dan ya amfani da shi, sai farashinsa ya sama.
sai
Muka ce wannan abun dan ya yi tsada ko nawa ya kai, babu ko mace, duk da wasu suna cewa na'am.
babu Na'am malam, afwan, a wannan ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
To malami, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Abdulhamid ne daga biyu.
To Abdulmu'in, muna maka maraba, bismillah. Bismillah, muna jinka.
To, ba ni tambaya na ba.
To Allah ya sa mun sani.
Wai misali idan mata ke abin da azumi na cewa kan cewa idan mata sha'anin mata idan watan azumi ya kama ana bin su bashi azumin da ya wuce, har ya kasance azumi mai ya farko kuma ba su kwana wancan ba, mai hukunci haka?
Ya Allah. Malam Abdulmu'in, ko zai zama an ƙara gusa ko kuma a kashe a ƙasa ki kira saboda sautin bai fita da kyau.
Ba mu fahimci tambayar ba, sautin kamar ya ɗan harhaɗe haka.
Sosai. Da fatan kana jin mu. To, ya Allah.
Ba mu fahimci tambayar ba.
Lalle sautin kamar wani abu ya shigo ciki, bai sautin bai zama wadih ba insha Allah.
Na'am.
To na'am malam.
To, ala ayi halin. Na'am, to kaga yanzu maganan da muke yi shine cewa idan mutum ya sai wani abu, idza ishtara aynan litakassubi biha, ya sai wani abu don ya zama ya yi kasuwanci da shi, ya juya shi ne.
To.
Ko fazdadat qimatu hasuqiyya, sai farashin ta ya hau, ta yi tsada. Shi wannan abin ya yi tsada, abin da ya siya. A nan menene sai aka ce ya zama walam ya bi'ha, amma sai bai siyar ba.
To.
Ko?
Kamar yayi odan motoci.
Bai siyar, ya siya abu daman dan ya siyar ya samu riba.
Na'am malam.
Sai kuma farashin abin ya sama, sai kuma bai siyar ba. A'a, ko dai ghaflatan aw talaban liziyada.
Malam afwa, ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abdulma'in ne? Ya Allah, to da alama wasu ta yanki. To muna fatan Malam Abdulma'in insha Allah zai ci gaba da kasancewa da mu domin mu ji saƙon da yake ɗauke da shi insha Allah. Na'am malam.
Na'am. Ka gani? To shine muke yake cewa walam yabi'a ghaflatan aw talaban li ziyada.
To.
Ya sai abu dan ya ci riba.
Riba ta ɗaga.
Sai ribar ta samu bai siyar ba.
amma
Ko dai bai sani, gafala ce.
Na'am malam.
Yana can yana jira ta fashe Ba ta fashe, bai san ta fashe ɗin ba.
Ya Allah. To ga to malam. Ai ta ina shi wurin ba ta faso ba ke.
Ko ba haka ba?
Na'am malam.
Yana can yana jiran ta fashe, bai san ta fashe ba. Kaga gafilatan kenan.
Ya wata malam. Eh.
Ko kuma a'a, yana jiran a'a ai za ta fashe fiye da haka, za ta ƙara tsada.
Za ta gaba, eh. To.
Ko tsadar ana ce masa ai daga nan zuwa lokaci kaza ana ganin tsadar za ta nunku, za ta nunku misali.
A ƙara. Na'am.
Sai ya zama na bai siyar ba.
To.
Aka ce to ana cikin haka kuma thumma raja'at qimatuha ila ra'si maliha.
To. Inna lillahi.
A sai kuma ta sauka.
La hawla wala. To.
Sai ta dawo kamar farashin ya dawo kamar yadda aka siya.
Inna lillahi. Eh.
Ko au aƙalla, ko kuma ya zama cewa ai ƙasa da abin ma da aka, amma abin ma ya karye yanzu.
Wani abu ya tafi. Inna kake.
Kamar yanzu yadda ake cewa wasu guraren wa abinci ya sauko misali.
Eh.
Wani ya siya abin ya ji ya ɓoye misali buhun masara ko buhun shinkafa da nufin jira yake sai ya yi tsada sai ya siyar.
Ya Allah. Inna lillahi.
Ko da ya sai wannan buhun masara ko shinkafa yana jira ya tsada ya sai ko wake ko wani abu, sai kuma ya ji labari ai yauwa da ya siye shi ɗin nan a matsayin yana dubu buhu 70,000, sai aka ce ai yanzu ya kai har 120.
Eh. An sassauto da abubuwa.
Kaga an samu riba. Sai a yana jira sai ya kai 200.
Inna lillahi.
Sai kuma katsam sai ya ji an ce ya dawo 50,000 50,000.
Na'am. Ya Allah, inna lillahi. Malam afwan, akwai wani malami sama lahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Da ya siye shi a matsayin yana dubu buhu 70,000, sai aka ce har yanzu ya kai har 120.
Wa alaikum salam. Mal ya Allah, salamu alaikum.
Kaga an samu riba. Yana jira sai ya kai 200.
To malam, muna fatan za a rage sauti. Halo? To da alama wannan ya tafi. To muna fatan zai sake dawo. Na'am malam, ina jin ku.
To ka gani yana jira sai abin ya ƙara tsada ya ninninka kuɗin, sai kuma abin kawai sai ya karye.
Yana ta tsammanin ta ƙara fashewa. Ya Allah.
Ya dawo kuɗin 70,000 kamar yadda ya siya ko ƙasa da haka ma ya koma 50,000.
Ya Allah.
Kaga ai an faɗi kenan. To yanzu tambaya shine cewa da can wancan lokacin da farashin ya hau.
Na'am malam.
Na'am.
Malam afwan, akwai malami sama layi. Salamun alaikum.
Ya kai ya dawo kuɗin
Barka da lafiya.
Barkanmu dai.
70,000 kamar yadda ya siya ko ƙasa da haka ma ya koma 50,000.
Ya Allah.
Assalamu alaikum.
Kamar suna jin mu a ta TV ne sai.
Alo, salam malam, muna fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, ya gida.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Hello?
Alo, muna jin ka. Bismillah, da wa muke tare?
Muhammad Bashir.
To Malam Muhammad Bashir, bismillah, muna jin ka.
To,
Aha.
ina da tambaya ne, to kuma na ga ba nan ake ansa ba.
Bismillah, muna jin ka.
Na'am?
Muna jin ka, bismillah.
To ai ba ni kadai ba ne, ina so ne za mu je muna jira, to kuma na ga ba tibin ake haska ba, gashi kuma tibin na ɗauka.
To
Oh, TV ba ita ake haskawa ba?
to bismillah, yi magana, je ki tambaye.
Na'am?
Bismillah, faɗi tambaye. Ya Allah. Da fatan za a rage sautin TV.
Ok. Malam, magana da kai akan gado yanzu.
Ya Allah.
A malam, idan kana jin mu ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya, sai mu iya fahimtar tambaya ɗin sai a ba da amsa abin da Allah ya sa aka sani.
Gashi ana ta saura minti ɗaya. Ya Allah Allah. To gashi kuma ya sauka kuma lokaci ya yi halinsa malam.
Na'am. To ala ayyi halin.
Malam, zai mu ce me ake cewa?
Na'am.
Mu ga cikin sakwanni me za ku ce?
To ala ayyi halin mas'ala ce na ɗauko ta ko ban sani ba zan iya kammala ta?
To, eh. To lokacin da yana cewa saura 'yan sakwanni.
To ala ayyi halin shikenan muna iya bari idan Allah ya nuna mana zama mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, na'am. To babu laifi malam.
Yauwa insha Allah.
Malam, muna godiya sosai.
To babu laifi.
Da fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
Ilahi amin.
Insha Allah muna godiya, Allah sa saka.
Ilahi amin. Masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci da aka fidda ma wannan shiri, muna fada haƙuri dangane da waɗanda suka kira ba su samu sun isar da abin da suke so su faɗi ba. Kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Saboda haka muna fatan za su tarbe mu a sauran shirye-shirye za su zo nan gaba. A madadin ni na gabatar da shi kuma babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.